ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, muna ƙara tabbatar da godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da rahamarsa da falalansa ya ba mu abin nan dama halartar wannan majalisi namu, wanda yake majalisi mai albarka a kuma ɗaya daga cikin wurare masu albarka, shine masallaci. Sannan a cikin wannan wata na Ramadan, wanda yake yau muna 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 2000 ai 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan March, shi ma 2025 miladiya, haihuwar Annabi Isa in saha. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana kyakkyawan jagora.
Amin.
Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Jinni. Mun karanta daga aya ta farko har zuwa aya ta 5, za mu tashi aya ta 6 ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai. Kafin a karanto mana aya ta 6, matashiya akan karatunmu, inda Allah Ta'ala yake cewa: wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shatatan, cewa yadda al'amarin yake, wa annahu, wa annahu da wa anna wa annahu da aka yi ta lissafowa, cewa ya kasance wawaye daga cikinmu, shine jahiluna, ma'ana jahilanmu, in ji aljanu ke wannan magana. Ya ƙolona ala Allah shatatan, suna faɗan ƙarya wadda ta wuce gona da iri na Hausawa, shine guluwan fil kazibi, suna wuce gona da iri wajen ƙarya. Bi wasfihi bis sahibati wal waladi, yadda suke siffanta Allah cewa yana da mata kuma yana da ‘ya'ya, binne yana da ‘ya'ya ko yana da ɗa. To wannan wuce gona ne da iri, ma'ana mutum ya kai matuƙa wajen ƙarya. Wa anna zananna, suka ce lalle kuma mu ai mun yi zato, allan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kaziban, cewa ɗan adam, mutum kenan, da aljanu ba za su faɗi magana na ƙarya ba su jingina ga Allah, bi wasfihi bi zalika, su ce Allah na da mata ko Allah na da ɗa, hatta ta bayyana kazibum, har ƙaryansu ta bayyana, bi zalika, da irin wannan magana nasu. Don haka sai Allah Ta'ala yake cewa, na'am, bismillah.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Na'am.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Na'am, Allah Ta'ala yake cewa wa annahu kana rijalun, yadda al'amarin yake, ya kasance akwai wasu mazaje, minal insi, daga cikin mutane, ya'uzuna, suna neman tsari, birijalin minal jinni, da wasu mazaje daga cikin aljanu. Wannan ya faru ne hina yanziluna fi safarihim, lokacin da Suna cikin tafiya, su Larabawa wannan al'adan ya kasance a cikinsu. To ba ma su ba, har da yawa daga cikin wasu al'ummomin suna yin wannan. In sun sauka suna cikin tafiya, wurin suna jin tsoron anya wannan wuri yana da kyau. To kowane ɗaya daga cikin ma'abota tafiyan sai ka ji ya ce, a'udhu bi sayyidi hazal makan min sharri sufaha'i, muna neman tsari daga shugaban wannan wurin daga sharrin wawayensa, kenan jama'ansa. Wannan haka suke yi. Don haka shi yasa Allah ta'ala sai ya saukar da waccan na ayin cewa wa annahu kana rijalun, yadda al'amarin yake ya tabbata wasu mazaje minal insu daga cikin mutane ya'uzuna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu. To neman tsari, ba a neman tsari ga kowa sai ga Allah. Mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma in wani nau'i ne na azkar wanda yake shi ma neman tsari ne daga Allah, ya karanta wannan nau'i na azkar din. Shine kawai abin da musulunci ya karantar. To wannan da suke neman tsari da su wasu aljanu din, fazaduhum rahaqa, sai ya ƙara ma aljanun girman kai. Domin shi aljani yana so ya ga ɗan adam na bautata mashi, zai riƙa ma alfahari ne, kadina sudunal insa wal jin, ya ce ai mu mun shugabanci aljanu, mun shugabanci mutane. Da haka wannan sai ya ƙara ma aljanu girman kai, bi auzihim bihim, saboda suna neman tsari da su. Tughyanan, ya ƙara masu wuce gona da iri. Faqalu, suna cewa sudnal jinna wal ins, ai mu yau mun waye gari mu ne shugaban aljanu, mu ne shugaban mutane. Da haka shi yasa aljani in dai da za ka kauce, ya san za ka bi abin nan umarninsa, ya zan kana bautata mashi, to ba abin da ba zai maka ba. Mafiya yawan irin masu zuwa suna siddabaru, ko kuma su je suna irin a kasuwa, za ka ji suna cewa wai mai fallasa, ana ce mai mai fallasa. Da ka je sai ya ce to ƙwandala za ka bayar. In ka ba da ƙwandala, an ɗauke ma wani abu ne ko wani abu ke damunka, za ka ji ya ce abu kaza ke damunka. Wani kuma kardado yake, wani kuma ai muwafaka, wani kuma a aljanun ne suke gaya masu, amma akwai sharaɗi. Aljani ya sharaɗi da shi, za ka bi umarni na, to ko dai a cikin sallolin nan wani za ka samu baya yi, ko ya ce to ba za ka yi la'asar ba, ko ba za ka yi magariba ba, ko ba za ka yi isha'i ba, ɗaya dai kawai ma in ka bi umarninsa ya san ka kafirta. Ko kuma ya ce a in ka zo alwala to ba za ka wanke ma'ana hannu ɗaya ba, ba kowa ma zai lura ba, amma shi ya san dokan da aljani ya bashi. Ko kuma ya ce za ka riƙa min wani nau'in wani abu na bauta, to sai ga shi ma yana biyan masa bukatan, saboda ya san yana bautata mashi. Shi aljani yana alfahari ne ya ga ɗan adam na bautata mashi, saboda ya san ɗan adam na sama da shi ne wajen daraja. Domin Allah ta'ala da kansa yana cewa walaƙad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ta'ala ya ce walaƙad karramna bani adama, hakika mun girmama ‘'ya'yan Adamu alaihi salam, wa hamalnahum fil barri wal bahri, mun ɗauke su ma'ana a cikin teku. Mu duba da yadda muke hawan jirage mu zuba kaya, kai mamaki ta tafi akan ruwa bata nutse ba, da za ka jefa ɗan dutse kaɗan sai ya nutse. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, a tudu kuma yadda muke hawan motoci, muke hawan Mashika, muke hawan nau'i na abin hawa. A nan uwa uba mu dubi yadda muke tashi sama yanzu a cikin jirgi, ta ɗauki wajen mutum 600 ko wajen 700 ma da kayansu ta ɗaga. Allah ta'ala ya ce mun ɗauke shi a sararin doron ƙasa, sannan kuma mun ɗauke shi a cikin ruwa. Wa faddalnahum ala kasirin, mun fifita ɗan adam a bisa mafi yawa, mimman khalaqana, daga cikin ma'ana bayan mu waɗanda muka halitta, tafdilan ma'ana fifitawa. Da haka Allah ya fifita ɗan adam akan dukkan wani halitta. Shi yasa aljani yana farin ciki, yana jin daɗi ya ga ɗan adam ya kauce yana bautata mai, sai ga yana masa duk abin da baka tsammani, saboda ya san ya halakar da shi, saboda ya san bautata masa yake, ba wani rabo gare shi gobe kiyama. Wa annahum
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
To wannan yana ƙara musu girman kai. Wa annahum, lallai su aljanu, zannu, sun yi zato, kama zanantum, kamar yadda kuma ‘yan adam kuka zato, Allah ya ba'asa Allahu ahadan, cewa Allah ba zai tayar da wani mutum ɗaya ba a matsayin a aiko shi, shine Allah yursila ahadan, cewa Allah ba zai aiko da wani mutum a matsayin manzo ba. Da yawa daga cikin ɗan adam sun yi wannan zaton, ba su yadda Allah ta'ala zai aiko da wani manzo ba, suna zata haka. To aljanu ma daga cikinsu akwai wanda yake haka suke, suna da wannan mummunan zaton cewa ya Allah ba zai aiko da wani manzo ba, zai aiko da wani a matsayin ɗan saƙonsa ba. Aljanu dai ba su gushe ba. Ƙalar jinnu, sai aljannu suka ce,
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Na'am, Allah ta'ala yake gaya mana nan, Allah yana ba mu labari ne game da me, game da aljanu. Lokacin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saukar masa da Alƙur'ani, ya kasance yana daga cikin kariya da tsari wanda Allah ta'ala ya baiwa Alƙur'ani. Bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ya sanya tsari a sama, ya sanya matsara bayan mala'iku, sannan kuma akwai taurari, ya sanya tsaro mai tsanani, ya zan mala'iku sun kewaye sasannin sama, ba yanda wani maɓarnaci zai hau, ƙila ya je ya jiwo wata magana, ya zo ya haɗa, ma'ana ya cakuɗa ta da littafin Allah. Su aljanu, sai Allah ya sanya matsara suke kora aljanu ɗin, ma'ana suke kore su da zaran sun nemi su ji su hau sama don su jiwo wasu maganganu. Da haka shi yasa aljannu a nan suke cewa ai mun kasance wa anna lamasna sama'a, lalle mu ko da yaushe muka nemi, ma'ana rumnal istiraqas sam'a minha, muka nemi mu hau sama don mu nemo ji, ma'ana mu saurari ji. Lamasna ba wai na shafa ba ne, ko da yaushe muka hau sama don ƙoƙarin mu saurari jin maganganu wanda yake dacen suna hawa su ji. To fa wajadnaha, yayin da muka yi ƙoƙarin mu hau sama mu saurari maganganu wanda yake dacen muna saurara, wajadnaha, sai muka samu sama muli'at, ta cika da harsan, matsara, matsaran nan mala'iku, shadidan, masu tsanani. Duk wanda ya yi ƙoƙarin ya hau sama, to ma'ana za su kaɓo shi. In kuma ba su kaɓo shi ba, tauraro zai saki wuta, ba wai tauraron da kan zai saki garwashin wuta ta je ta ƙona waɗannan aljanun da suka yi ƙoƙarin hawa sama. Shine harsan shadidan, matsara wanda suke masu tsanani, wa shuhuban, da taurari, nujuman muharraka, taurari masu ƙona aljannun. Zance mafi inganci, kamar yadda malamai suka ce, shi tauraro Ba wai shine yake yankewa ba ya je ma'ana a jefi aljanu da shi. A'a, wani yulaye ne yake yankowa daga jikin tauraron, ma'ana wanda za a jefi aljanun da shi. La annal kawkaba yazulu min maka, a'a, ba tauraron yake gushewa daga inda yake ba, daga jikin tauraron ne wani wuta zai fita, har muna ce masa mashi. Yara su ce to ga mashi can ya tafi. To wannan aljanu ne, ma'ana Allah ta'ala yake jifansu da wannan yulayen. Wannan kuma ya faru ne bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayani ya gabata jiya. Aljanu suka ga an hana, suka ce to babu shakka hadasa hadisun fid duniya, wani mai faruwa ya faru, wani abu ya faru a wannan duniya. Suka raba kansu kamar yadda bayani ya gabata. Allah ta'ala ya ce wa anna kunna
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa anna, suka ce lallai mu, in ji aljanu, kunna mun kasance, qabla mab'asihi, gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, naq'udu minha, muna zama a sama, maqa'ida lis-sam'i, wurin zama don ji, ai nastami'u, muna saurare, suna jin zantuttukan da ake a sama. Wa man yastami al'ana, suka ce amma duk wanda ya ƙoƙari ya je ya saurari wannan jin, yajid lahu shihaban rasda, zai samu tauraro a gare shi, yana abin nan, yana mai dako a gare shi, zai samu tauraro yana mai dako a gare shi. Ma'ana Allah ta'ala zai sa tauraron nan, ma'ana a jefe shi da wannan tauraron. Ai arsada lahu liyurma bihi, yana nan an sa shi a matsayin tsaro don ya jefe shi da wannan tauraron, ma'ana don ya jefe shi da wannan wuta ɗin. Kenan taurarin ma an sanya su matsara ne, suna nan inda Allah ya aje su, suna sauraron su ga wani aljani wanda zai ƙoƙarin hawa sama don su ma'ana su jefe shi da wuta, ma'ana su ji masa ko kuma su kashe shi, kamar yadda bayani ya gabata. Domin aljanu akwai masu mutuwa, ma'ana akwai wanda suke mutuwa, ba wai an ce ba su mutuwa ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce wa anna la nadri.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Wa anna, aljanu suka ce la nadari, mu ho ba mu sani ba. Lokacin da suka yi su hau sama don su ji, suka ga an hana su, shine aljanu suke wannan magana, suke cewa wa anna la nadri, mu fa ba mu sani ba, a sharrun urida, shin sharri ake nufi, bi adam istiraqi sam'i, binan yadda aka hana mu mu hau sama mu satoji, shin sharri ake nufi, bi man fil ardi, da dangane da waɗanda ke bayan ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashadan, ko ubangijinsu yana nufin da shiriya ne, shine yana nufin su da alkhairi ne, mu ba mu gane ba. An hana mu hau sama kamar yadda muka saba, to yanzu Ubangijinmu yana nufin mu da alkhairi ne ko sharri, in ji aljanu. Sai Allah ta'ala yake cewa
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wannan duk zantuttuka ne na aljanu, Allah ta'ala yake gaya mana abin da ya faru. Wa anna minna salihuna, aljanu suka ce daga cikin mu akwai bayin Allah na ƙwarai. Bi adam istima'a ba'da istima'il qur'ani, bayan sun saurari alqur'ani suka yi imani da shi suka zama musulmai. Shine wa anna minna salihuna, lalle daga cikin mu akwai salihan bayi, in ji aljanu. Wa minna zo duna zalika, akwai wanda suke koma da bayan haka, su ba bayan Allah ne, ghaira qaumin salihin, su ba mutane ne salihai ba, in ji aljanu. Kunna, suka ce mu kanmu mun zamo tara'iqa qidada, ma'ana jama'a ne daban-daban, firaqan mukhtalifa, jama'a ne wanda suka rarrabu suka sassaɓa ma juna, muslimina wa kafirina, daga cikinsu akwai musulmai, Aljanu kuma daga cikinsu akwai kafirai. Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, su ne suke faɗan wannan magana. Allah yana gaya mana ne abin da aljanu suke faɗa a wannan lokacin. Wa anna zananna.
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa anna, suka ce lallai mu, zananna, mun tabbatar, allan nu'jiza Allah, ba za mu tsere ma Allah ba, fil ardi, a bayan ƙasa, walan nu'jizahu, kuma ba za mu gajiyar da Allah ba, haraban, da gudu, mu ce mun gudu ga Allah. Duk inda muka lana futuhu ka'inina fil ardi, matuƙar dai muna wannan doron ƙasa, mun san ba za mu iya guje ma Allah ba, ba za mu iya tsere mashi ba. Au haribina min ha'il, ko mu gudu daga ƙasa mu ce bari mu nihi sama, mun san ba za mu tsere ma Allah ba. Kenan waɗannan waɗanda suke masu imanin kenan. Wa anna.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Wa anna. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Na'am, Allah ya sa. To wa anna, suka ce lallai mu, lamma sami'na al-huda, yayin da muka ji shiriya, shine alqur'ani, amanna bihi, mun yi imani da alqur'ani, in ji aljanu. Faman yu'min bi rabbih, suka ce duk wanda ya imani da ubangijinsa, fala yakhafu baksan, kada ya ji tsoron tauyewa, yi aiki mai kyau Allah ya tauye masa, to kada ya ji tsoron wannan. Wala rahaqan, kada ya ji tsoron zalunci, bi ziyadatin fi sayyi'atihi, yayi mugun aiki ɗaya a ce to an ninka mashi biyu. To duk wanda ya imani da Allah kada ya ji tsoron Allah, domin Allah baya zalunci. Kada ya ji tsoron wannan. In ka bi Allah, to Allah ta'ala ya ma yi alkawari ce man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Wa man ja'a bis sayyi'ati.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah ta'ala ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya, falahu ashru amsalha, to Allah zai ninka mashi gomanta. Kenan falala ta Allah da rahamarsa, in kai aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, to Allah zai baka lada 10 ne. To da haka wa man ja'a bi sayyi'atin, wanda kuma ya zo da mummuna aiki guda ɗaya, fala yujza illa misluha, ba za a mai sakamako da kuma face wannan ƙwayan aikin mummuna guda ɗaya, shine Allah zai mai sakamako da shi. Ya ku bayan Allah, akwai wani tausayi da falala da ya kai wannan? Kai kyakkyawan aiki ɗaya Allah ya ninka ma 10, ka aikata laifi na zunubi Allah ya sa a rubuta maka zunubi ɗaya tal. Don haka shi yasa nan Allah ta'ala yake gaya mana, su aljanu ma waɗanda suka yi imani sun ce, ma'ana wanda duk ya imani da ubangijinsa, domin waɗanda suka yi imani ne su ne suka koma dama suna wa mutanen su wa'azi. Suka ce fala ya khafu baksan, kada ya ji tsoron Allah zai tawaye masa naqsan min hasanatihi, kyawawan shi a tawaye mashi, wala rahaqan, kuma kada ya ji tsoron ma'ana za a zalunce shi, bi ziyadati fi sayyi'atihi, a ƙara mashi in yi mummuna aiki ɗaya to a ce bari a ninka mashi biyu, kada ya ji tsoron wannan. Allah ma ya yi alkawarin zai ninka mai kyawawa ne kuma ya sa mai sakamako da mummuna ƙwaya ɗayan nan tal. Ma'ana kenan Allah baya zalunci. Allah Maɗaukakin sarki mai jin ƙan bayansa ne, mai tausayinsu ne, ma'ana mai kyautatawa ne zuwa ga bayansa, matuƙar bawa dai ya kyautata ma kansa. Sai Allah ta'ala ya ce wa anna minnal muslimuna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Wa anna minnal muslimuna, lalle daga cikin mu akwai musulmai.
In ji aljanu. Wa minnal qasituna, daga ciki akwai ja'irai, su ne qasituna, ja'irai.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Ja'irai ma'ana su ne kafirai. Faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah, fa ula'ika taharraw rashadan, waɗannan su ne wanda suka yi karda don shiriya, kasadu hidayata, suka yi nufin shiriya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya miƙa wuya, ma'ana ya musulunta kenan. Allah ta'ala ya ce, dan domin ba sun ce wa anna minnal muslimi wa minnal qasituna, sai Allah ya ce wa ammal qasituna.
Wa أما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa ammal qasituna, amma ja'irai ɗin nan, fakanu, kai su kam sun kasance, khataban li jahannama kenan, su kirare ne, abin gwama wuta ne na jahannama, wuqudan, abin ma'ana makamashin wuta ne su. Su mene? Makamashin wuta ne. Wa anna minnal muslimuna wa ma bainahuma, ma'ana da aka ce wa anna minnal muslimuna da abin da ke tsakaninsu, bi fatahil hamza, bima yuwajjihu bihi min tawil bi masdarihi fi mahallihi, wa quri'a bi kasriha. Wannan isti'nafan shi wannan nahawu ne, da haka kawai zai rikita mana ne. Da haka wa ammal qasituna, amma ja'irai su ne kafirai, fakanu li jahannama hataban, sun kasance kirane ne ga wutan jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu da shiga wutan jahannama. Sai Allah ta'ala ya ce:
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
To nan kusan an ƙare maganganun da Allah ta'ala ke gaya mana wadda aljanu suka yi. Sai Allah ta'ala ce wa Allah mustaqamu, da a ce za su tsayu, wa Allah mustaqamu, da a ce za su tsayu, ala tariqati, akan hanya, ay tariqatul islam, hanyar musulunci, wa taraku takabbur an, suka bar girman kai. To wannan wa Allah mustaqamu ne zaka ji wasu mutum ya ɗauki a matsayin yana fassara alqur'ani, yana wa'azi, ya ce wai da sun tsaya akan ɗariƙan Tijjaniya, ko ba haka ake cewa ba, ko kuma wata ɗariƙan mai ra'ayin ɗariƙan nashi ne, suna faɗan haka. To ba wannan al'amarin ba haka ba ne. Duk tafasir na duniya ba za ka samu sun fassara da haka ba, irin wannan mummunan fassara ɗin wanda yake ba Annabi Muhammad ya fassara da ita ba. Ana nihin da za su daidaito akan hanyar musulunci, su ban girman kai da yin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su bar girman kai dangane da yin imani da Alƙur'ani da shi Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ta'ala kenan su dawo su bi hanya sak. To Allah ya ce la'askainahum, wallahi da mun shayar da su, ma'an ghadaqa, ruwa mai yawa, kasiran, mina sama'i, daga sama. Ai la wasa'na fid dunya, da mun yalwata masu arziki a nan duniya, wa basatna lahumur rizqa, mu shimfiɗa masu arziki. Kaga masara ana sayan ta ba tsada, kai talaka yana iya ya ci shinkafa, ya ci taliya, kai talaka yana iya ya sai nama. Mu dubi yadda ya zama talaka kusan yana nema ya manta da cin wani abu nama, yadda abubuwan suke. To me yasa wannan rashin komawa mu ne mu hau kan hanya? Waqtasara ala zikri ma'i, sai aka takaito akan ambatan ruwa da Allah ya ce la askainahum ma'an gadaka, za mun shayar da su ruwa mai yawa. Gadaka bi ma'ana ma'un kathir, ruwa mai yawa. To an takaita ambata la'anna alkhaira war rizqa kulluhu fil matr, domin dukkan wani alkhairi da wani arziki yana nan a ƙarƙashin ruwa ne. Duk inda ba al'umma Allah ya ba su ruwa, to za ka ga al'ummar nan suna cikin walwala, za ka ga al'ummar nan suna tare da arziki in dai Allah ya ba su ruwa. Mu dubi ƙasashen da suke kusa da bakin ruwa, Yanda Allah ta'ala duk da kafircewansu da kangare ma dokokin Allah, yanda suke arzikin da suke samu, arzikin da suke ciki ya sha bamban da waɗanda ba su bakin ruwa. Akwai bambanci. Wannan mu shaida ne, kowa zai iya tabbatar da wannan. Yanda mutanenmu tare da riƙonmu da addini da musulunci, amma muke kwarara zuwa kudu inda suke mafiya yawansu suna bakin ruwa ne. Yadda arziki ma'ana yake ɓuɓɓugowa ta wajejen. Da haka shi yasa Allah ta'ala a nan ya taƙaita ambaton ruwa, domin ruwa shine dukkan wani arziki da ka sani yana ƙarƙashin ruwa. In dai akwai ruwa, mun ko damina, da zarar an ce ba ruwa, to duk kaya ya kwance. Wa huwa hukumun mustamirrun. To da aka ce da sun yi imani sun tsaye akan hanya, da mun shayar da su ruwa mai yawa, to wannan hukuncin ba wai su ba can ne, hukunci ne wanda ya zarce ya ci gaba ila yawmil qiyama, fi kulli hinin, cikin kowane zamani wannan hukuncin haka yake. Da a ce mutane za mu koma kan hanya mai kakkiya, mu kiyaye dokokin Allah, mu nisanci saba ma Allah, to da Allah ya shayar da mu ruwa mai yawa. Idza istaqama almuslimuna ala alislam, idan har musulmi suka tsayo akan musuluncin da gaske muke, ya zan da gaske ake, to Allah ko zai shayar da mu ruwa mai yawa. Da zaran an shayar da mu ruwa mai yawa, to dukkan arziki ya samu a gare mu. Inda za ka gane ga dokoki nan na musulunci daban-daban. Ba mu manta ba, a nan farkon karatu mun karanta suratul talaqi da ahkamut talaq, bayanai akan saki da kan idda, da ma in an saki mace ta zauna a gidan mijinta, in dai ma'ana sakin raji'i ne, har ta gama idda. To sai ka duba ka gani, musulmai an tsaya tsayin daka, ɓangaren miji da ɓangaren uwar amana iyayen matan, cewa mu fa ba za mu yarda ba, doka ce ta Allah, in ma kai ka koro ta, to sai ta koma, in ba haka ba sai dai mu je gaban magabata da kai, domin haka saba ma Allah, mu kuma ba mu so mu saba ma dokan Allah. Da gaske muke an tsaya wa Allah wastaqamu din ala tariqa, ma'ana shin mun tsayu akan hanya ta musulunci din? Mun ga duk wani doka na musulunci muna aiwatar da shi? Ba a yi. Mun saki abin saboda mene? Ba mu ɗauki abin da muhimmanci ba, ba mu yi riƙo da shi gaskiyar riƙo ba. Musuluncin ma'ana sakwa-sakwa ne, rabi da rabi ne. Idan musulmi sun tsaye akan hanya, rafa'ahumullahu ala ghairihim, Allah zai ɗaukaka su akan dukkan wanda ba su ba. Duk wanda ba musulmi to Allah ya ɗora musulmi a kansu. Wa hadha mislu qawlihi ta'ala, wannan ko kwatankwacin faɗan Allah madaukakin sarki ne wanda ya faɗa ga Banu Isra'il cikin ina ma'ana cikin suratul Ma'ida, inda Allah yake cewa law annahum aqamut tawrata.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Na'am. Na'am, nan ma isa kawai. Allah ta'ala ce walau annahum, da a ce su bani Isra'ila, aqamut Taurata, sun tsayo tsayin mai daka game da yin aiki da attaura. Haka ake nufi, ba za a ce da sun tsaye da attaura, a sun tsayu da yin aiki da attaura. Wal injila, su kuma nasara sun tsaye da yin aiki da injil. To Allah ta'ala ya ce wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da Allah ya saukar zuwa gare su daga Ubangijin su ne wannan littafin, la'akalu min fawqihim, to da bayan Allah sun ci daga samar su, arziki ya ta zubowa daga sama, wa min tahti arjulihim, da kuma arziki ya ta bubbugowa daga ƙarƙashin ƙafafuwansu. Kenan Allah ta'ala ya ba mu ruwan sama, duk abin da muka shuka a samu arziki iri-iri, abinci kala-kala, Ya zan ba wahala ga al'umma da a ce sun yi aiki da Attaura da Injila, mu kuma da a ce mun yi aiki da Alƙur'ani, mun tsayu kan aiki da ita, to da hakan zai faru a gare mu. Wastu'mila at-tariqa badalan min as-sabil, da aka ce wa alla wistaqamu ala tariqa, maimakon a ce wa alla wistaqamu ala sabili, sai aka yi amfani da kalma at-tariqati, ma'ana hanya, as-sabil ita ma hanya ne. To sai aka yi amfani da at-tariq badalan min as-sabil, لأنهم كانوا يرون أن ما يدعون إليه كأنه طريق غير مستقيم, domin su suna ganin abin da ake kiran zuwa kai kamar ba hanya ce miƙaƙƙiya ba. Da haka sai Allah ya amfani da kalman at-tariq kai tsaye kawai ya amfani da shi. Allah ta'ala ya ce
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
A ina ganin ma nan za mu tsaya. Linaftinahum fi, dan mu jarabe su game da abin da muka saukar zuwa gare su. Fa na'lama kaifa shukrihim, dan mu sani yaya godiyansu take, sani na bayyane. Amma ba haka ba, Allah ya san ma'ana miƙdarin godiyan kowace ɗaiɗaikun bayinsa. Wa man yu'rid an zikri rabbih, duk wanda ya kau da kai game da ambaton ubangijinsa, shine ya kau da kai da Alqur'ani, wa mashtamala alaihi, da abin da Alqur'ani ya kunsa, shi ake nin yasluku azaban sa'ada, Allah zai shigar da shi azaba mai hauhawa, ya'lu, wanda ta ɗaukaka akan shi azaban, ai azaban yagmiruhu, azaba wanda za ta lulluɓe shi, wa ya'lu da'iman, kullun za ta riƙa ɗaukaka ne azaban, wa yazdadu alaihi, ma'ana ta ƙaru akan shi, kamar yadda Allah ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
ويزدكم Na'am, to ina ganin ma tunda dama biyar aka ce, to biyar ɗin ta wuce. Wannan ma sai mu haƙura, za mu kwana a nan aya ta 18 cikin suratul Jinni. Na'am, to. Oh, to alhamdulillah. Abu na farko, kamar yadda aka ɗan yawan bayani, akwai neman taimako wanda aka ce ana yi kusan kullum kwatankwacin irin wannan rana. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, an ce a sanar da neman taimakon. Bayan haka kuma, kamar yadda muka sani, jiya shugaba ya zo ya yi bayani cewa lallai insha Allahu yau za mu rufe wannan karatu. Dama an ce 26 ne, to yau ma ga shi 27. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma muna addu'a ga wasu ɗaiɗaiku daga cikin bayin Allah wanda suke muna tare da su ne. Da farko muna yin addu'a cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙan dukkan iyayenmu maza da mata wanda Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya gafarta masu. Sannan a bisa kuma khasatan keɓewa sun shiga wancan addu'a, amma na musamman muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma farkon imam namu nan, shine Imam Malami Ka'il, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan bayan shi akwai Malam Haruna Ishaqa, wanda yake ake fi sani da cewa shine ma'ana headmaster na Islamiyya kuma alƙali. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya sa suna gidan aljanna yanzu. Sannan akwai daga cikin malaman, akwai Malam Muhammadu Inuwa, shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa. Akwai wasu dai wanda za a iya tuna su, wasu kuma ba za a iya tunawa ba.
Akwai wasu daga cikin 'yan agaji, kamar wani Sirajo, ko ake ce Malam Sirajo, wanda yake ya rasu da daɗewa, lokacin kuma yaran suna ganiyan taimaka ma addini da dai iri irinsu, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Sannan sai wasu bayin Allah wanda yake su ma sun gwagwarmaya game da wannan addini, kamar Alhaji Ibrahim, Alhaji Ibrahim Mai Sango, shugaba, wanda yake shekara da shekaru ana cikin wannan hidima har ya zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya gafarta masa. Akwai wasu wanda yake duk suna tare da shi ana wannan kaiwa da komowan, ba don komai ba, don wannan addini ya ɗaukaka. Wasu zan iya tunawa, wasu kuma ba zan iya tunawa. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Sannan daga cikin waɗanda yake ko da yaushe, alhamdulillah, ana tare da su, ana wannan karatun da su, akwai mai girma hakimi nan. Muna roƙon Allah ya ƙara mashi lafiya, kuma Allah ya ƙara masa imani. Sai dai akwai wasu bayin Allah masu taimakawa, ba su a nan saboda kasancewarsu wasu ma ba a garin suke ba, wasu kuma muna tare da su a nan garin ɗin, suna taimaka ma addinin. Su ma muna addu'a da fatan Allah ta'ala ya musu kyakkyawan sakamako. Daga ciki akwai ma'ana abin nan garkuwan Kudin Zazzau, suna taimaka ma addini, Allah ya saka musu. Sannan akwai Alhaji Abubakar Nobaga, babu shakka suna taimaka ma addini, Allah ta'ala ya musu kyakkyawan sakamako. Sannan akwai wasu kuma kaman Alhaji wane ne, Alhaji Ɗanladi, wanda yake an fi sani da Tahiru, Alhaji Tahiru Ibrahim.
Tahiru Ibrahim. Kaza.
Sai kaza, su ma suna taimaka ma addini, da fatan Allah ya masu kyakkyawan sakamako. Waɗannan da wasu ma wanda yake ba mu ambata ba gaskiya, saboda wani lokacin mutum ba zai iya tuna su ba, su da iri irinsu. Akwai kuma mamu da ma'ana abin nan, madakin gunduma, wanda yake yana nan ma, kaga ana so in manta, gaskiya yana ɗaya daga cikin masu taimaka ma addini in an nemi taimako a wurinsu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya masa kyakkyawan jagora. Allah Maɗaukakin Sarki, eh? Akwai Alhaji Adamu, wanda yake shine ciyaman dama na kwamitin wannan masallaci. Gaskiya ba dare ba rana, game da Hausawa ke cewa, suna cikin hidima dangane da taimaka ma wannan addinin. Ban manta ba, kwanan nan aka gama kaiwa da komowa da tsarawa yadda za a yi kafin wannan watan Ramadan a sake waɗannan kayayyakin, kuma a samu kafet. Ikon Allah da suka sa gaba, aka yi bayani, aka tallata ga al'umma bayan nasu gudunmuwan, to kuma Allah Maɗaukakin Sarki aka waye gari halin da muke ciki, kowannenmu yana gani, aka kawo wannan matsayin. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi da sauran 'yan kwamiti waɗanda suke ƙoƙari a cikin wannan addini. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙon kai ka sanya ba ɗan wuta ko mutum guda daga cikinmu.
Amin.
Allah ya sa aljannan makoma baki ɗayanmu. Allah ta'ala ya saka ma 'yan uwa baki ɗaya da alkhairi. Abubuwan da muka yi kuma muna roƙon Allah ya sa mun yi don neman yardarsa ne. Ina ganin nan da tsaya. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Guda ɗaya ne tal?
Wai yana magana idan ya yi shafa'i da wutiri a jami'i.
Na'am. Okay.
In ya yi shafa'i da wutiri a jami'i, zai iya yin wata nafilar a cikin dare?
Eh, in kai shafa'i da wutiri a jam'i, in ka tashi da daddare kana jin kana da ƙarfi, sai kai ta raka'a biyu kana sallama, ka samu ka yi. Shikenan ko?
Shikenan.
Assalamu alaikum. Ai kamar.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kamar yadda ya gabata, Imam, yau ake rufe tafsiri a wannan masallaci mai albarka, wanda aka fara tun 1 ga watan Ramadan har yau 27 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan aiki da liman ya gabatar. Allah ya saka masa da gidan aljanna. Allah ya ji kan mahaifa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a mizani, ya ƙara musu jajircewa wajen ganin cewa sun ba wannan addini gudunmawa. Allah ya saka da alkhairi.
Bayan nan, kamar yadda Imam ya gabatar da jawabi, akwai jawabai takaitattu, kasantuwan cewa yau ne rana ta ƙarshe wadda za a ci gaba da gabatar da wannan tafsiri, kuma sai idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, idan Allah ya sa muna da rayuwa. Kamar yadda Imam ya gabatar, za mu ga cewa akwai wasu da fuskoki ne da ake ganin su a nan wajen gabatar da wannan tafsiri, amma Allah ya kaddara yau ba su, kuma sun tafi kenan. A duniya dai an rufe shafin su, sai dai in a bi su da addu'o'i, kuma fatan mu Allah ya haɗa mu da su a gidan rahama gaba ɗaya. Sannan mu yanzu da muke raye a nan, ba mamaki akwai waɗanda har mai magana, akwai waɗanda kila ba za su kai shekara mai zuwa a irin wannan zaman da wannan taron da su ba, sai dai kila in an ganka a hoto sai a ce ga wane bara ko lokaci kaza da shi aka yi tafsiri. To irin wannan tunawan a ganka a wani wurin aikin alkhairi, kaga shi ma alkhairi ne, kuma maimakon kila a ganka a wani guri wanda bai dace ba. To saboda haka kullum ko bayan Ramadan ya wuce, mu yi ƙoƙari kamar yadda muke halartar wuraren alkhairi, to kada mu bari shaiɗan ya ci galaba a kanmu, ya zama bayan Ramadan ya wuce shaiɗan kuma shikenan an warware. Kamar yadda ɗabi'a ce wannan tamu, so ake yanzu yanda Ramadan ɗin nan ka samu nagarta, to nagartan ta ci gaba da ɗorewa har ƙarshen rayuwa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya mana wannan arzikin. Saboda lokaci, bisa umarnin da aka bayar cewa akwai mutane takaitattu da za su yi jawabi, musamman shugaban kwamitin wannan masallaci mai albarka, waɗanda kamar yadda Imam ya gabatar, dole jagora a yaba masa, saboda ya cancanci a yaba masa. Duk lokacin da jagorancinka yake samun nasara, to abu ne wanda ya zama dole a yaba, kuma muna fata Allah ya ci gaba da masa jagoranci. Zai zo ya yi jawabin godiya a madadin ainihin kwamitin masallaci gaba ɗaya. Shugaban kwamitin wannan masallacin shine Alhaji Adamu Aliyu, wanda kamar yadda Imam ya gabatar, ba dare ba rana yana ƙoƙari ya ga ya za a yi wannan masallaci ya samu ci gaba ta fannoni daban-daban, kamar yadda kuma kowa yake iya shaidawa yake gani. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakon wannan kwamiti, ya musu jagoranci baki ɗaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko, jawabi da ya riga ya gabata, muna godiya ga dukkan jama'a da suke halartar wannan tafsiri na wannan watan azumi da ake yi. To na azumi, kamar yadda liman ya bayani, yau ne za a dakatar da shi, za a rufe, sai kuma in Allah ya raya mu zuwa baɗi. Amma wanda ake yi sati-sati za a ci gaba da yin shi bayan sallah in Allah ya so yarda. Muna godiya ga 'yan uwa musulmai da suka taimaka, suka ba da gudunmuwa wannan tafsiri ya gabata. Kuma waɗanda muke zuwa wurinsu da ƙoƙon bara, muna roƙonsu, suna ba mu gudunmuwa don raya wannan masallaci, muna godiya a gare su. Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna roƙon Allah ya ƙare mu da lafiya da zama lafiya. Muna godiya ga hakimi da duk ran da aka soma wannan tafsiri bai fashi ba, kullum yana zuwa wannan wuri. Shi ma abu ne na godiya a gare shi, dan an ce in ka ga shugaba na abu, to mabiyan shi, talakawan shi ma sai su bi. To in ka ga shugaba ko baya zuwa ma wurin da ake alheri, kaga mabiyan shi ma ba za su yi abin da ya kamata ba. So hakimi, muna godiya da kake zuwa wannan wuri, kana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma duk 'yan kwamiti, muna godiya a gare ku da kuke ba mu haɗin kai. Duk abin da muka sa za mu yi, kuna taimaka mana, kuma muna samu. Allah ya taimake mu a samu nasara a kan shi. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya saka mana da alherinsa. Allah ya sa aljanna ne makomanmu duka baki ɗaya. Na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Shugaban kwamitin masallaci kenan, Alhaji Adamu Aliyu, ya gabatar da jawabin godiya. Sannan a gurguje kai tsaye za mu tafi wajen shugaban wannan ƙungiya na gunduma gaba ɗaya, Malam Usaini Majiya, don ya gabatar da jawabinsa na godiya akan yadda wannan tafsiri ya gudana, tun daga masu gabatar da shi da waɗanda suka yi shirye-shirye wajen ganin cewa an samu nasara, har da ma mahalarta gabaki ɗaya. Dan da ba dan haɗin kan mahalarta ɗin ba, to shi ma rashin halartar mutane shi ma kaga ai ba za a lissafa shi cikin nasara ba. To amma halartar da aka yi yana ɗaya daga cikin gagaruman nasarar da wannan tafsiri ya samu. Allah ya saka mu kowa da gidan aljanna.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda jawabi ya gabata, muna godiya ga 'yan uwa bisa halartar wannan taro namu gaba ɗaya. Muna godiya yadda muke taruwa a wannan lokaci mu saurari maganar Allah, kuma Allah ba mu ikon aiki ta abin da muka ji, kuma abin da ya zama to na kuskure gare mu gaba ɗaya, Allah ya tsare mu daga wannan fitinan gaba ɗaya, Allah ya sa kuma mu gama lafiya. Wallahi jama'a, muna godiya yadda muke taruwa a wannan wuri a kowane lokaci, ba dare ba rana. Yanzu dakatar tafsirin za a yi na watan tafsir. Bayan tafsir kuma za a ci gaba da tafsir ɗin wanda ake yi mako mako a kowane lokaci, Allah ya yarda. Muna godiya kamar yadda ciyaman na wannan kwamiti masallaci ya faɗa. Hakimi, muna maka godiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Allah ya ji kanmu, ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Liman, gaskiya muna maka godiya, Allah ya saka maka da alheri. Duk abin gabatar nan, duk abin da ya zama to akwai kuskure, Allah shi yafe mana da mu da kai gaba ɗaya. Kuma wanda aka yi na daidai, Allah sa mu a ladan gaba ɗaya, duka mu gaba ɗaya. Allah sa mu komo mai zaman to aljanna firdausi ranar tashin kiyama, ranar tashin kiyama duka mu gaba ɗaya. Allah gafarta mana, gafarta iyayenmu. Ba za mu gushe ba sai ma ƴan uwa godiya. Wannan malami mai ɗaukan hoto kowane lokaci, wallahi da hannun shi yake wannan abu. Ba abin da muke taimaka masa, Allah shi maka sakayya da alkhairi. Da dukkan ƴan uwan da suka ci wannan wuri, abin suka taimaka, Allah ta saka ma kowa da alheri shi. Allah ya saka mu gama lafiya. Muna godiya ga ƴan uwa musulmai maza da mata, har da masu zuwa sallar tahajjud gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya. Muna godiya madaki yadda ka samu zuwa tun daga wancan gari har ka zo nan gari. Jiya da kake mana yau za mu fi tafsir ce yau kace Allah da ko za ka halarci wannan wuri. Muna maka godiya, Allah ya sa ka koma gida lafiya. Idan Allah ya kawo ka lafiya, sai mai gida lafiya, ya sa mu gama lafiya. Duk wanda suka taimaka da ƙarfinsu da kuma aljihunsu, abin da Allah ya azurta da su da shi, Allah shi musu sakayya da alheri. Wanda ya so ya taimaka, Allah bai ba shi ko taimakawa ba, wataƙila ko baya da shi. Allah shi azurta mu duka mu gaba ɗaya. Allah ka sa mu a daidai, ka sa mu abin da zama ta fi zama alheri ga rayuwar mu duniya da lahirar mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Jawabin shugaban ƙungiya kenan na gundumar Shika, Malam Hussein Majiya, Allah ya saka da alkhairi. A cikin jawabansa, kamar yadda wa majalisar malamai take bakin ƙoƙarinta, kamar yadda in ba manta ba, wannan ƙungiya ta da'awa ce. Ya za a yi a samu nasara wajen nusashe da mutane ƙala Allahu ƙala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. To a bisa haka wannan ƙungiyar ta bayar da tsari ƙarƙashin majalisar malamai cewa za mu ga cewa an posting ɗin tafsirai a wasu masallatai waɗanda da ana yi amma an samu ƙari. To akwai masallatan nan ƙungiya ta ba da umarnin cewa za a ci gaba da yi sati-sati a cikin gari don faɗakar da mutane, musamman duba da cewa shi kira ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala wani aiki ne na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma bayan annabawa sun gushe, akwai malamai wanda za su maye gurbin annabawa ɗin nan wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wayi gari wanda kowa ya sani, akwai waɗanda ake ce ma 'yan ƙala-ƙato, waɗanda suna fitowa da sabon salo kala-kala a social media ne, kuma suna ƙara yaɗa wannan aƙidar, tana ƙara ƙarfi a cikin al'umma.
Saboda al'ummar mu kullum yanzu tana neman wani abu ne kawai mai sauƙi wanda za ta gudanar da shi, wanda wannan aƙida rusasshiya ce da ijma'in malaman Ahlus Sunna. Saboda duk abin da suke riya cewa sun aje karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi riko da Alƙur'ani kaɗai, ba za su iya ba. To wajibi ne a nusashe ma mutane illa a waɗannan karatuttuka da ake gudanarwa, illan wannan aƙida. Aƙida ce wanda take mai muni. Za ka ga mutum Ahlus Sunna ne ya raba ƙafa, yana Kala Kato, yana mene, yana sunna. Ba a yin haka. Sunna ne guda ɗaya ce sak za ka tafi, ko ba ma sunna ba, ba ma Kala Kato ba, kowane abu ne in ka tafi Ahlus Sunna. Musamman matasanmu yanzu sun fara rauni, sun zama kawai ko ina sallah. Ba wai muna yaɗa wai a wannan aƙidar taka tana da muhimmanci ka riƙe ta da kyau. To saboda haka ana sanar da mutane cewa insha Allah karatuttukan tafsirai dama duk ranar Asabar ko ana gabatarwa a wannan masallacin bayan magriba zuwa isha'i. Sauran masallatai ma insha Allah a waɗannan kwanaki za a ci gaba da yi insha Allah. To bisa haka ake neman ko ake sanar da mutane su ba da haɗin kai wajen saurare, saboda Ƙur'anin nan da suke kafa hujja da shi kuma shine yake rusa aƙidarsu. Kuma in Allah ya yarda wannan aƙida sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ga bayanta, saboda kuma duk wanda ya ɗauki gabaran sai ya ɓatar da mutane, to insha Allahu Allah ba zai bashi nasara ba. Kuma kullum wannan ƙungiya ba za ta gaji ba wajen ganin ta nusar da mutane abin da zai kai su zuwa gidan aljanna. Allah ya haɗa mu gidan aljanna baki ɗaya. Abu na gaba shine za mu ɗan sami jawabi daga bakin madakin gunduman Shika, Alhaji Salihu Adamu Madaki, a taƙaice.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Zan yi godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci na rufe wannan tafsiri na bana. Kamar yadda Allah ya nuna mana, Allah ya sa muna da rabo baɗi mu halarci wannan wuri a fara da mu kuma a gama da mu kamar yadda Allah ya azurce mu a yau muka zo ainihin rufe wannan tafsir. Ba da bayan haka nan, ina so in nusashe mu da wasu ababa wanda suka faru baya ga magabatanmu. A wannan bigire da muke ciki akwai mai girma hakimin gunduman Shika tare da mu. Duba da shekarun da Allah ya basa, bai ainihin gazaya na zuwa ainihin sauraron wannan littafi mai girma ba. Akwai ɗan Galadiman Shika, shekarunsa ba su hana shi zuwa wannan wuri ba. Akwai babana Hassan Mai Ƙarfi, akwai Alhaji Muhammadu Sarkin Fawa, akwai Alhaji Adamu Aliyu. Abin da yasa nake kawo misali da waɗannan, su ne manya a gare mu. A baya akwai su, amma ba su kaɗai muke gani ba. Muna ganin marigayi Malam Mika'ilu a gaba, muna ganin Malam Usman Ɗan Asibi, muna ganin Malam Tukur, muna ganin ainihin irin waɗannan dattawa dattawan a gaba, muna ganin Alhaji Alamu Mai Magani. Da Allah yanzu suna ina? To waɗannan dattawan da muke gani a gaba su suke ƙara jawo hankalinmu mu gane abin nan da ainihin malamai suke gaya mana. Littafi ne ainihin mai girma wanda su sun riga mu sanin littafin, sannan mu muka zo ainihin muka san littafin. To har yanzu ba su cikin littafin nan ba, suna nan suna biye da littafin nan. To ina mu kuma da ainihin muka zo a ƙarƙashin su? Wannan abin da ainihin magabata suka shuɗe yanzu suna ƙasa, ana faɗin ainihin inda suke zuwa na alkhairi ne. Haka nan waɗannan manyan da muke tare da su a nan suke halarta, wata na za su shuɗe, za a ce mu ne manya a wajen. Saboda haka manyan nan abin da suke abu ne mai kyau, kuma suka riƙe ainihin littafin Allah da manzansa domin samun ainihin shiriya don shiga aljanna. Mu ma sai mu daure mu bi tafarki mai kyau. Biyu kenan. Sai na uku, ina so in nuna mana na yi rashi na ainihin wani abokina Mun haɗu da shi 1985 ya zuwa yanzu 2025 Allah ya karɓi rayuwansa. Shekara 40 haɗuwa na da shi, Allah ya karɓi rayuwansa. Ya rasu kuma ana ba da kyakkyawan shaida a kan shi. Ina roƙon wanda zai rufe addu'a, duk Allah ya sa shi a ciki, Allah ya jaddada rahama cikin kabarinsa. Wato ba wani ba ne, shine Kabiru Shehu, ɗan gidan Shehu Tela, wanda ya rasu kwana 2. Ya samu shaida mai kyau. Yanda ya rasu yana ainihin tsarana, to ni ma fa rasuwan ta kusa zuwa gare ni, dan ba mutuwa mai girgiza mutum irin mutuwan tsara. Shekara 40 Allah ɗauki rayuwar shi, to ni ma ina daidai da a ɗauki nawa. A daina ganin na ce waɗannan su ne iyayenmu. Saboda haka mu gyara halinmu, mu ƙara gyara halinmu, kuma Allah karɓi ibadojinmu. Ba tare da na ba da wannan abin maganan ba, na taho da ɗan wani abin siyan siga naira 10,000 ga liman da ya aiwatar mana da tafsir. Liman, a sai siga da wannan. Na taho da naira 5,000 ga arama mai jan mana baki, a sai siga da wannan. Na taho da naira 5,000 ga 'yan agaji, a yi haƙuri a sai siga da shi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
To, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sanya a mizani. A ga garkuwan nan ya zo. Garkuwa ce ya zo. A kira shi. So muna tsaka da cikin waɗannan jawabai sai muka samu halartar mai girma garkuwan Kudin Zazzau, Alhaji Muhammad Sani Uwais, kuma an umarce ni da in gayyace shi don ya gabatar da jawabinsa na sanya albarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Bari in yanki hanzari in roƙi afuwa. An bani takardan koko sanarwan wannan taro na rufe karatu na wannan shekara kusan kwana zai kai 7 ko ciyaman, amma wani dalili ya sa na ɗan fita tunanin yanzu yanzun nan zan dawo, wallahi ban samu dawowa ba sai yanzu. Ina fata za a yi min afuwa. Na yanki hanzari ne na je na duba ɗaya daga cikin mutanenmu mai kula da addini, Turakin Gangara, Alhaji Gambo Ɗangata, wanda ya samu lalura yana kwance a asibiti. Kila yawancinmu ba su sani ba, Allah ya ba sa lafiya. Duk da ban san inda muka tsaya ba ko inda aka tsaya, amma dai babban al'amari shine mun taru ne mu rufe karatun tafsiri na wannan shekara da aka yi cikin watan azumi. Kuma daga lokacin da aka fara karatun nan zuwa yanzu, haƙiƙa mutane sun ƙaru da abin da aka yi tunatarwa, don dama shi addini da wa'azi da tafsir irin wannan tunatarwa ne. Ita zuciyar ɗan adam kullum cikin tsatsa take, kaman ka ɗauki ƙarfe ne ka haƙa ƙasa ka rufe, a riƙa kuma ba ƙasan nan ruwa. Definitely wata rana za a wayi gari ƙarfen nan ya yi tsatsa. To haka zuciyar ɗan adam take. Amma abin da ke goge zuciyar ɗan adam daga wannan tsatsa shine tunasarwan malamanmu daga Alƙur'ani zuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malamai. Wannan yana ƙara mana haɗin kai, yana ƙara mana zaman lafiya, kuma yana ƙara kusantar da mu da mahaliccinmu Allah subhanahu wataala. An gurzu tun daga farko, ana ta ƙoƙarin ƙiyamun laili, ana ta ƙoƙarin marashi koko mai shi yana ƙoƙarin ya ga ta yaya shi ma zai ba marashi gudunmawa saboda a gudu tare a tsira tare. To fatar mu ne wannan abin da duk muka koya na taimakon junanmu, na sauraren kalmomin Allah daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, fatar mu ne a ce abin da muka koya rayuwar namu ta inganta, ta tsayu, ta gyaru fiye da abin da muka baro baya. Ba wai kila an yi sallah, musamman ga matasanmu, daga cewa an yi sallah aka ɗan yi Rugunsumin sallah, sai kuma a manta da abin da aka koya, a kuma koma abin da ake yi a baya. Ba haka aka so ba. Fatar mu ne abin da muka koya ya ɗore, kuma ba zai ɗore ba har sai mun riƙa samun lokaci ko ɗan yaya ne a cikin rayuwarmu na kwana 7 dai, daga Juma'a zuwa wata Asabar ɗin, mu ga cewa Allah, ko zuwa wata Alhamis ɗin, mu ga cewa mun samu lokacin da muke zuwa makaranta, muna ƙara samun tuni. Ran nan, o minti ɗaya aka bani, to ayi haƙuri. To mu yi ƙoƙari mu koma makaranta. Shi karatu bai da shekaru, kowane shekara kake, kullum ka je sai ka ji wani sabon abin da da ka san shi amma ka shafa'a saboda hayaniyar rayuwa. Kila in aka yi maka tuni sai ka sake ɗoruwa akan wannan hanya. Muna fatar malamanmu da jagororinmu, musamman shugabanmu, jagoranmu, uban gari, uban ƙasa, mai girma Ciroman ayyukan Zazzau, Alhaji Abdulkarim Aboki, da sauran dagatan shi da masu anguwanni da dukka waɗanda suke ba da gudunmawa don ganin cewa wannan gurin zama namu ya inganta, mun samu aminci kuma mun aminta da junanmu. Muna fatan Allah ya musu sakayya da alkhairi, Allah kuma ya musu jagora, Allah ya ƙara haɗa mana kawunan mu tare, Allah ka sa mu ƙaunaci junanmu ƙauna ta amana ta gaskiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan zaman lafiya da muka samu a wannan yanki namu, muna fatar Allah ya ɗorar da shi, Allah ya sa ya ci gaba. Duk wanda zai kawo lalura akan wannan zaman lafiya, Allah kai mana maganinsa. Da muna addu'a ne Allah ya kawo mana ƙarshen abin, to cikin rahamarsa mun samu sauƙinsa. To kuma kar mu gushe wurin ci gaba da roƙon Allah, Allah ya dawo mana da wannan aminci da muka samu. Allah ya saukar da albarka da rahama ga wannan gari namu, da wannan gunduma namu, da wannan ƙaramar hukuma, jiha da ƙasar baki ɗaya. Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma garkuwan Kudun Zazzau kenan, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba kuma na ƙarshe, insha Allah za mu gayyaci mai girma hakimin Shika, Ciroman ayyukan Zazzau, Alhaji Abdulkarim Namadi Aboki, don ya gabatar da jawabinsa na sanya albarka tare da nuna farin cikinsa ta yadda tun da aka fara tafsirin nan har izuwa ƙarshensa ya samu halarta. Muna roƙo wannan abu da yake yi, Allah ya sa kamar yadda yake da gurbi da wuri a cikin wannan masallacin don sauraron abin da Allah ya ce, Allah ya masa gurbi, ya masa wuri a cikin gidan aljanna. Mu ma da muka zauna muna tare muna saurara, dukanmu Allah ya mana gurbi a gidan aljanna. Ranka shi daɗe. Ok, to ai yau yakan, okay. Za ku iya zaune.
Na gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin yardansa muka sami halartar wannan tafsiri na wannan shekara. Muna ƙara gode wa Allah, muna kuma ƙara gode ma shugabanni na wannan ƙungiya na JIBWIS da kuma shugaban wannan masallaci da 'yan agaji da malamanmu da sauran mabiya. Allah ya ƙara ƙarfafa mu. Ibadun da muka yi a wannan lokaci, Ubangiji Allah ya karɓa, ya karɓi na baya, ya kuma ya karɓi wanda ke tafe. Allah ya sa mu dace, ya mana kuma gurbi a aljanna. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To hakika an ce in ɗan albarkaci wannan zama ko taro bayan babban malaminmu Imam Kamis da shugaba ko shugabanni na wannan tafiya na wannan masallaci da sauran al'umman da suka yi magana, kamar shi Mai girma Garkuwan Kudun Zazzau da dai sauran al'umma wadda suka yi jawabi. To ni a nan nawa jawabin bai wuce ƙara gode ma kowa da kowa, domin ba wanda bai ba da gudunmawa akan wannan al'amari ba. Kuma wani abu ga wannan gudunmawa da muke badawa, abu ne wanda Allah ke so, wanda Allah ke gani, yake taimaka mana. Ba mu jima ba muke ta fama da insurgency, wato wannan kashe-kashe, ɗauke mutane da sauransu. To muka roƙi Ubangiji Allah kuma ya biya mana buƙata, gashi wannan al'amari kusan ya zamo sai labari. Allah kuma ya tabbatar mana da shi a hakan. Kuma a yi tafsiri ko ana tafsiri, a ga al'umma sun halarci wannan tafsiri kamar yadda suke zuwa su yi salloli kamar yadda ya kamata. To Ubangiji subhanahu ta'ala shi yake gani yake ba mu sa'a, yake taimaka mana akan al'amari. Saboda haka ya zama mana wajibi a kawunanmu a duk lokacin da ake tafsiri ya kasance mun bar al'amuranmu na yau da gobe, ko kuma mun ba da wani dama mun zo mun zauna domin gudanar da wannan tafsiri. Kuma ba kowannenmu ne yake zuwa gaban malam ya yi karatu ba, amma zuwa wajen faɗakarwa irin wannan da tafsirai shi ke ƙara tunashe da mu da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Saura da mene, muna godiya wa Allah, muna godiya ga dukkan al'umma da wanda suka zo nan da wanda ma Allah bai ba su ikon zuwa ba. Allah ya saka ma kowa da kowa da alheri. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. At-takbir! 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 Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mai girma hakimin Shika kenan, Ciroman ayyukan Zazzau, Alhaji Abdulkarim Namadi Aboki, wanda ya gabatar da jawabinsa. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a mizani. Kuma kamar yadda aka ji, roƙon wannan ƙungiya ne gaba ɗaya hakimi ya gabatar da shi. Duk inda ake gabatar da karatuttukan nan, sauraron karatu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk wanda ya rasa ya je ya saurari karatu a rayuwar shi, kuma yana musulmi, kuma a irin wannan lokacin, to asarar tana da yawa. Muna kallo kullum mutuwa ake yi, kuma mutuwan nan da zarar mutum ya mutu, shafin shi ya riga an rufe wannan shafin, sai dai ta Malam Bahaushe ya ce in Allah ya haɗa mu a Darussalam. To lallai ya kamata mu fahimci waɗannan abubuwan da ake kiran mu. Ba za mu gane amfaninsu ba sai ranar da muka shiga kabari. Kuma rayuwar kabarin nan mun riga muna jin labari, ko ba komi a ce maka kana gida mai kushin mai komai na kayan alatu na duniya ka tattara, a ce a wayi gari ba ranka, za a je a ɗauke ka a sa ka a cikin rami. To kai ka san akwai tashin hankali ko da wannan aka bakka. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kaburburan mu da dukkan musulmai da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsu da imani ya zama dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki, mu kuma da muke raye, Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da raya mu akan imani, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe shine za mu roƙi Imam dan ya cike jawabi in akwai ƙarin bayani da zai yi sakamakon bayanai da suka gabata, sannan kuma ya cike da addu'a. Allah ya saka ma malam da alkhairi, Allah ya sa aljanna ta zama makomansa da kuma makoman magabatan mu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan mahaifiyarsa, ya gafarta mata da dukkan sauran musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, alhamdulillah, bayani ya riga ya gabata.
Saboda yanayin lokaci ba sai na tsawaita ba, amma bayanin mai girma hakimi da waɗanda suka yi jawabi kafin mai girma hakimi, muna masu addu'a, muna godiya, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya masu kyakkyawan sakayya. Na'am. To wannan bawan Allah da aka ce ya aiko da sadaka yana roƙon addu'a ga mahaifiyarsa, Allah ya gafarta mata. Allah ya sa aljanna makoma, ya gafarta mu namu iyayen baki ɗaya. To sannan kuma akwai iyalan gidan Alhaji Ibrahim Ja'e ko Haruna Ja'e, suna roƙon addu'a su ma ga iyaye da sauran jama'a nasu, kamar yadda mu ma baki ɗayanmu muna roƙon wannan addu'a, da fatan Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Akwai waɗanda na manta, gaskiya ba wai dole ne sai ambace su ba, kamar ma'ana shugaban agaji da shi da sauran wasu nan, tunda muka fara tafsirin nan kusan kullum ma'ana kaiwa da komowa da tsara wurin da duk wani abu da za a yi su suke aiwatar da shi. Muna fatan Allah ya masu kyakkyawan sakayya. Sannan kuma akwai wata baiwar Allah wanda yake dama mai gidanta duk tafsirin da ake duk shekarun ma da muke yi da shi a nan shine Alhaji Baba Kera. To matarsa uwar gidansa tana daga cikin masu taimaka ma addini, sai dai in ba a yi mata magana ba ko ba a sai da ita ba a sanar da ita ba. Muna roƙon Allah ya mata kyakkyawan sakamako. Sannan kuma akwai wannan bawan Allah, yawanci ni ban sani dai kawai yana ɗaukan wannan hoton, amma an ce kusan da kansa yake abubuwan da kuma ƙarfinsa. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. ‘Yan uwa wanda aka ambata su da wanda ma ba a ambata su ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu cikin ladan, ya sa aljanna makoma ta mu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki. To ‘yan uwa ai ma haƙuri, kamar yadda na ce tunawa ne sai ana tuna akwai uwa uba wannan masallaci kamar yadda muka sani. Akwai bawan Allah da ya ba da wannan tun asalin filin masallacin, shine Alhaji abin nan Gomati, Alhaji Aliyu Shika, wanda ake fi sani cewa Alhaji Aliyu Gomati. To shi ma shi ne ba da wannan asalin filin masallacin. To shi ma muna addu'a gare shi da shi da zuri'ansa, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa ya kuma zuri'ansa albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa kyakkyawan sakamako. To ‘yan uwa da wanda ma ya ambata da wanda bai ambata, muna roƙon Allah ya gafarta ma iyayenmu. Mu karan kawunan mu ayyukan da muka gabatar tun daga azumin mu, sallolin mu, ruku'in mu, sujadan mu da dukkan sauran ayyuka na ibada, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Allah ya mana sakayya da gidan aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki, musibobin da muke ciki kamar yadda mai girma hakimi ya bayani, da kwanciya za ka kwanta da ido ɗaya ne, ido ɗaya na bacci rabi da rabi dai, to kamar yadda Hausawa suke cewa. Amma yanzu da rahama ta Allah, Allah ya kawo mana sauƙin wannan musibun, kamar yadda Allah yake cewa wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. To kamar haka ne, da a ce mutane za a tsayo akan hanya ta musulunci, to Allah ta'ala ya ce da mun shayar da su ruwa mai yawa. Malamai suka ce an tsayo akan ruwa ne saboda ƙarƙashin ruwa ne dukkan wani arziki yake. To haka nan da za mu tsayo akan hanya ta musulunci, irin wasu bala'o'i da musibobi duk da suke faruwa, da sai Allah ta'ala ya yaye mana su, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. To ba mu gushe muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar mana da wannan zaman lafiya. Allah ya sa ya zama labari kawai. Allah ya sa sai dai mu riƙa cewa a shekarun baya an yi kaza. Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairansa. Ina ganin ai saboda lokaci sai mu addu'a, ‘yan uwa mu karanta ayatul kursiyu tare da bismillah, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'a baki ɗaya.
الله لا إله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.